Wannan kamar an amsa shi ko? Yana neman ƙarin bayani. Wannan kuma yana tambaya, wannan da ya gabata kamar an amsa a baya, magana akan sharuɗan neman taimako. Wannan an amsa wa irin tambayar a baya. Wannan kuma yana magana akan shin mace da ta mutu, kamar yadda aka ce maza za a walahum fiha azwajun mutahhara, ita ma za ta yi aure ko maza ne kawai suke da wannan abin nan? Mace dangane da a rayuwa ko aure a aljanna tana da nau'o'i ko halaye daban-daban. Hali na farko shine matar da ta rayu a duniya kuma ta mutu ba ta yi aure ba kwata-kwata. Wadda ta rayu a duniya har ta mutu ba ta yi aure ba, aljanna zai aurar da ita ga wani daga cikin 'yan aljanna, domin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a hadisi wanda yake hasan ala aqalli taqdirihi ya ce laysa fil jannati a'zab, babu gauro a aljanna. Sai ta mutu a wannan rabuwa. Yanzu da ta rabu ne, aure ce ita ko mara aure? Mara aure ce wadda ta taɓa yin aure. To ita ma wannan in ta shiga aljanna matsayinta ɗaya da waccan da ta gabata wadda bata taɓa yin aure ba. Za a aurar da ita tunda ta mutu ba aure a tattare da ita. Sai kuma wadda ta yi aure sai ta mutu da aure, ko kuma mijinta ya mutu wanda take ƙarƙashin auren shi, ita kuma za ta kasance tare da mijinta a aljanna. In ɗan aljanna ce, shi ma ɗan aljanna ne, za su kasance a wuri ɗaya a aljanna. Ɗaya zai ce ɗaya, ɗaya zai amfani ɗaya a cikinsu, domin matakin da wani yake zai iya yiwuwa a aljanna, wannan ya fi wannan mataki a cikinsu. Matar tana can mata ƙasa, ba ina za su rabu, zai rinka zuwa kwana ne ko ita kwana? To kaga a ciki wanda yake matakin ƙololuwa to shi ne alladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum bi imanin alhaqna bihim dhurriyyatuhum. Ay ilhaƙin matar da ay ilhaƙin mijin da matar, ko mijin ya ci albarkacin mata, kuma mata ta ci albarkacin miji. To sai kuma wadda ta yi aure ba ɗaya ba, tana da ta yi aure, wataƙila mutum ya mutu, ta sake yin wani aure, mutum ya mutu, wataƙila ta yi aure uku ko biyu, sai kuma suka haɗu da su ‘yan aljanna ne maza ta aljanna. A ina za ta tsaya ita? Wanda shine malamai suka yi maganganu guda uku. Wanda suka ce za a ba ta zaɓi ne, zaɓi wanda take ga dama, kamar yadda Sheikh Muhammad Ibn Salih Al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala ya karkata zuwa wannan cewa za a ba ta zaɓi. Waɗansu malamai kuma suka ce a'a, za ta kasance ne, amma cewa za a ba ta zaɓi shi wannan babu wani dalili kwata-kwata a shar'ance, wani nassi na shari'a, Ƙur'ani ko sunna, wanda ya zo da wannan, ko da wanda bai inganta ba. Maganar za a ba ta zaɓi na ijtihadi ne na waɗansu daga cikin malamai. Wayansu kuma suka ce a'a, za ta kasance da wanda ya fi kyan hali a cikin mazajen. Wannan ya zo a nassin hadisi, amma hadisi ne da'ifi, bai inganta ba, hadisi ne mai rauni.
wanda ya ce idan mace ta mutu, mazajen da ta yi aure su suka zama aljanna, to za ta kasance da wanda ya fi su kyawawan hali a nan rayuwar duniya. To amma hadisin bai inganta ba. Sai ƙauli na uku wanda suka ce idan ta mutu za ta tashi ne da wanda yake shi ne ƙarshe ƙarshe a mazajenta, da shi za ta kasance. Daga ko aure 10 ta yi, wanda ta aura na ƙarshe shi ne mijin aljanna. Wanda kuma shi ne wanda ya dalili a cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda hadisi ya zo a kan haka, wanda a Shaykhul Albani ya inganta hadisin a cikin Sahihul Jami' da silsila sahiha, cewa manzon Allah ya ce mace za ta kasance da mijin ƙarshen. An tambaye shi akan dawa mace za ta kasance idan ta shiga aljanna idan ta yi aure sama da ɗaya, ya ce za ta kasance da wanda yake shine ƙarshen mazajen, shi ne mijinta. Haka kuma an rawaito daga Hudhaifa ibn Yaman radiyallahu anhu, a shi yana faɗa ma matar shi cewa idan kina so ki zama tare da ni a aljanna, to kada ki yi aure idan na mutu. Wanda mata ta aura na ƙarshe shi ne mijinta a aljanna. Haka wannan asar ne daga Hudhaifa, kuma wannan ba magana ba ce wanda ake za a faɗa a babin ra'ayi, zai zama yadda hukumar rafi, yana da hukuncin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka wannan shine magana da tafi ƙarfi daga cikin maganganu tabbatacce cewa idan mace ta shiga aljanna za ta kasance da mijinta na ƙarshe, idan kuma bata taɓa yin aure. Domin akwai samari ai ga su nan wanda sun zo sun koma su ko ba su taɓa yin auren ba, kuma za su shiga aljanna, ko ba za a samu ba? Za a samu. To kaga za a samu mazajen aure ke, tunda akwai wanda sun zo sun koma da yawa. Da aka taƙaice yanda namiji zai shiga aljanna kuma ya aure aljanna, haka mace ma in ta shiga aljanna za ta yi aure a cikin aljanna, ko dai da mijinta idan ta taɓa yin aure, ko kuma da wani mijin idan ba ta taɓa yin aure ba. Wannan kuma yana tambaya, wannan tambayar a kashi kusan iri biyu ce ko daban-daban. Shi yana tambaya akan hukuncin rudani akan tahajjud da kuma ashan. Wancan kuma yana magana akan mas'alar ɗora hannun dama akan hannun hagu. Wayannan duka mas'aloli ne wanda suke na hayaniya ko tambayoyin ne su ma tambayoyin hayaniya ne ke. Mas'aloli ne wanda duk tuntuni an riga an yi maganganu a kansu masu yawa, wanda ba su da buƙatar a ta maimaitawa. Da aka kawai ka ɗauki abin da ka fahimta, da ka aminta da shi, abin da malamin da ka aminta da shi ya ɗora ka, to kai amfani da shi, kai aiki da shi. Matsaloli ne wanda babu wani fa'idar ma tattaunawa a kansu da maganganu a kansu. Wanda akwai dalili ƙararra, dalili ƙararra a cikuwa, wanda ba zai karɓi dalili ba kuma bai buƙatar wani tattaunawa da shi dama asali akan irin waɗannan matsalolin. Matsaloli ne ‘yan kaɗan wanda su suke sawa kuma har a rinƙa kallon hukuncen shari'a duka a matsayin wasu abubuwa ne a cakuɗe, wasu abubuwa ne a ruɗe, wasu saɓani ne wanda kuma in ka auna su da hukunce-hukuncen shari'an ba komai ba ne su a ciki. Kawai suna shafa ma sauran hukunce-hukuncen fenti ne, ana musu wani kallo daban.
Shi yasa insha Allah bayan sallah za mu karanta risalar. Akwai risalar da muka cire a cikin Majmu'ul Fatawa na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah akan ƙa'ida fil ibadat zahira allati tanaza'a fiha al-umma riwayatan wa ra'ayan. Ya ɗauki irin waɗannan matsalolin gaba ɗaya ya tattara su, ya yi musu kuɗin goro, ya fitar da bayanai da maganganu na ilimi a kansu, sannan kuma ya bambanta su da asalin matsaloli na shari'a na ibada na asali, da yadda ya kamata a kalle su, da yadda ma ya kamata mutum ya kalli irin waɗannan matsalolin da ake hayaniya a gefe, a gefen haƙiƙanin matsaloli na shari'a. Za mu karanta risala insha Allah bayan sallah. Risala ce ƙarama, ba ta da yawa, amma kuma za ta fitar da mutum daga duka waɗannan matsalolin hayaniyar da yake ji ana tattaunawa a kai. An ɗora hannu akan a sallah, kama hannu da sakin hannu da kiran sallah, wanne za a yi, so nawa za a yi da kabbara da wane, duka waɗannan, da hajji tamattu'i ya ko ifradi kowa ne, aka yi ta tattara waɗannan matsalolin, sannan ba da bayani na ilimi cikakke ta yadda ya kamata ma mutum ya rinka kallon irin waɗannan masail. Da aka galibi abin da yake haifar da waɗannan hayaniyar da ƙoƙarin ɗauko irin waɗannan abubuwa su zama matsaloli shine ƙarancin ilimi da ƙarancin karatu na addini, da cewa kowa sai ya tsoma baki ya yi magana akan matsaloli na addini, da aka ce da abin da zai yi magana a kai sai wayannan ƙananan matsalolin na gefe, to sai su zama su ne abin magana, abin tada ƙurai. Da wanda ya so ya zauna, in ya ji an zauna shiru, to shi yana jin akwai matsala. Da abu so sai an tada hayaniya, an tada kura, sannan al'amari zai yi daidai. Da haka mutum ya rinka ƙoƙarin tsayuwa akan abin da zai amfani mutane. Mutum zai yi tambaya kuma ya yi tambaya akan abin da yake ya fi shi na ibada ko aiki wanda zai amfana da shi, ba wai kawai da abu na hayaniya a ce ba da ko a ji me wani zai ce, a ko me wani zai ce. Wannan da baya cikin tarbiyyar ilimi. Allahu a'lam. A darasin da ya gabata mun tsaya akan aya ta 26, aya ta 27. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون.
Na'am. Nan ayoyin da suka gabata a baya, ko ayar da ta wuce a baya, mun ji maganganun da malamai suka yi dangane da sababin saukar wannan ayar. Ko dai ya zama maganganu da mushrikai suke yi dangane da misalan da Allah yake bugawa a cikin Alƙur'ani, ko kuma saboda maganganu da munafukai suke yi dangane da waɗancan misalai guda biyu da Allah ya buga a kansu a cikin Alƙur'ani, ko kuma ya zama ne kafirai gaba ɗaya suke magana dangane da waɗannan misalan da Allah yake kawowa. Amma dai Allah ya faɗa mana masu imani sun tabbatar, sun yarda cewa wannan gaskiya ne daga wurin Ubangijinsu, sun tabbatar da cewa waɗannan misalai da Allah yake bugawa misalai ne na gaskiya, na haƙiƙa, na tabbas. Sannan kuma sun tabbatar da cewa Ƙur'anin ma gaba ɗaya wahayi ne, tabbas ne, gaskiya ne daga wurin Ubangijinsu. Amma kafirai, alladhina kafaru, su ne tawagar munafukai da kuma sauran kafirai gaba ɗaya, su kuma suna izgiri da waɗannan misalan da Allah yake bugawa, suna cewa ma za a ba da Allah bi hadha masala. Haka Allah ya tabbatar mana da cewa yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathiran, kamar yadda ya ce kadhalika yudillu Allahu man yasha wa yahdi man yasha. Allah yana batar da wanda ya ga dama ya kuma shirya da wanda ya ga dama da wannan Alƙur'ani. Amma dai wa ma yudillu bihi illa al-fasiqin. Allah baya batar da wani da Alƙur'ani ko da waɗannan misalan da yake bugawa sai waɗanda suka zama fasikai. Allah ya riga ya tabbatar da cewa fasikai ne, ba za su dawo kan hanya ba, ba za su yi imani ba. Sannan a darasin da ya gabata mun ji ishara da malamai suka yi akan cewa Ƙur'ani littafi ne na shiriya, amma kuma lalacewa da gurɓatar zuciya tana kaiwa ga cewa ya zama shi ne sanadin halakar zuciyar da lalacewarta idan ta kai ƙololuwa wurin lalacewa da kuma gurɓacewa. Bayan Allah ya faɗa mana cewa baya fitar da kowa da Alƙur'ani ko da misalan Alƙur'ani sai fasikai, sai ya fara yi mana bayani akan su wane ne fasikan nan waɗanda Allah yake batar da su da Alƙur'ani, yake kautar da su da irin waɗannan misalan da yake bugawa a cikin Alƙur'ani. Yace alladhina yanquduna ahda Allah, su ne waɗanda suke warware alƙawarin Allah min ba'di mithaqihi, bayan an kulla alƙawari da Allah subhanahu wata'ala akan wannan al'amari, amma su warware wannan alƙawarin na Allah subhanahu wata'ala. Da haka duk wanda yake warware alƙawarin Allah yana daga cikin waɗancan alfasiku na ɗin da Allah ya ce su ne Allah yake ɓata da su. A nan malamai sun yi maganganu dangane da suwa ake nufi da waɗanda suke warware alƙawarin Allah, kuma menene alƙawarin Allah ɗin da suke warwarewa. Waɗansu malamai suka ce Yahudawa ne, alladhina yanquduna ahda Allah, domin su ne mafi yawanci idan Allah zai sifanta su a cikin Alƙur'ani yana magana da su akan warware alƙawari, ko dai a kira su akan su riƙe alƙawari kar su warware, ko kuma a zarge su akan cewa suna warware alƙawari, kamar yadda Allah yake cewa fa bima naqdihim mithaqahum la'annahum wa ja'alna qulubahum qasiya. Saboda warware alƙawari da Yahudawa suke yi, Allah ya ce saboda haka muka tsine musu, muka sanya zukata suka zama zukata busassu. Da haka duk yadda aka yi da karanta musu Alƙur'ani ba za su shirye da Alƙur'anin ba, sai dai su ƙara fata. Wa ma yudillu bihi kenan illa al-fasiqin alladhina yanquduna ahda Allah. Da haka su ne alladhina yanquduna ahda Allah. Haka kuma a wani wurin Allah ya sifanta su da cewa wa id akhadha Allahu mithaqal ladina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumunahu. Allah ya ɗauki alƙawari da su a akan cewa su bayyana wa mutane a Taura da Injila Allah ya ba su koyi su bayyana su ga mutane. Wannan shi ne alƙawarin da Allah ya ɗauka da su, amma Allah ya tabbatar mana cewa fa bima naqdihim mithaqahum wa kufrihim bi ayati llahi wa qatlihim al-anbiya'a bi ghairi haqq. Saboda kafircinsu da warware alƙawari da suke da kuma yadda suke kashe annabawan Allah, da haka Allah madaukakin sarki ya kifa zukatansu, ya toshe zukatan, ya mayar da su kangararru, ba sa iya amfana da Alƙur'ani. Da aka zama wa yudillu bihi illa al-fasiqin alladhina yanquduna ahda Allah. Waɗansu kuma daga cikin malamai suka ce abin da ake nufi da alladhina yanquduna ahda Allah su ne munafikai, domin sun zo sun yi alƙawari da Allah cewa in qalu nashhadu innaka rasulullah, da ba su sun ɗauka alƙawari da Allah, sun shaida cewa manzon Allah annabin Allah ne, ba sun yi imani da Allah, alhali kuma sun koma gefe, wa idza khalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Da haka sun warware alƙawarin Allah kenan. A nan sun zo sun kulla alƙawari da manzon Allah, a can kuma sun koma gefe sun warware alƙawari. Shi ne alladhina yanquduna ahda Allah min ba'di mithaqihi. Suka ce kuma wanda shi ya yake magana tun daga nan ana magana ne a munafikai. Wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum. Akan sa ake magana har zuwa yanzu. Alladhina yanquduna ahda Allah.
Su ne alladhina yanquduna ahda Allah. Waɗansu malamai kuma suka ce dukkan kafirai gaba ɗaya ake kowa da kowa ya na munafikai ko kafirai ne Qurayshawa wanda suka mushrikai, dukkan su shiga cikin alladhina yanquduna ahda Allah ba'da mithaqi. Sun saboda Allah madaukakin sarki ya ce inna sharra dawabi inda Allah alladhina kafaru hum la yu'minun minhum thumma yanquduna ahdahum fi kulli marra. To da wayanda suke alƙawari da kai, sannan kuma koyaushe ne ai alƙawarin su warware alƙawari, alƙawari da mushrikai su warware alƙawarin manzon Allah, ana alƙawari da Yahudawa su warware alƙawarin manzon Allah, kuma ana alƙawari da munafikai su warware alƙawarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka dukkan su suka ce za su shiga cikin alladhina yanquduna ahda Allah min ba'di mithaqi. Da sai ya zama ana nufin dukkan kafirai baki ɗaya, da cewa wasu daga cikin malaman tafsiri da manya sun rinjaya da cewa Yahudawa ake magana, kamar yadda wannan shi ne abin da Shekul Tafsiri Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala ya ba ana magana. Amma wasu da yawa daga cikin malamai kamar al-Imam Ibn Kathir da Tabari ta ce yin akwai da duk ma wanda yake Allah bayan an riga an kulla alƙawari tsakanin shi da Allah subhanahu wa ta'ala, ko ya iya abin da aka kulla na alƙawari. Sai maganganu da kai da menene alƙawarin da aka ɗauka, menene ahad Allah, menene alƙawarin Allah da suke warwarewa. Wasu daga cikin malamai suka ce shi ne wasiyar da Allah ya yi gaba ɗaya na umarni da Allah ya ce a yi kaza, a bar kaza, a rinka aikata kaza, a daina aikata kaza, na umarni da da'a ga Allah. Suka ce wannan shi ne alƙawarin Allah. Da kan Allah ya ce a yi kaza, ka yi, ka cika alƙawarin Allah. Idan Allah ya ce a bar kaza, ka bari, ka cika alƙawarin Allah. Idan Allah ya ce a yi, ka warware alƙawarin Allah. In ya ce kuma kada a yi kaza, shi ma ka warware alƙawarin Allah. Da aka yanquduna ahda Allah min ba'di mithaqi, wanda suke warware alƙawarin Allah bayan an kulla alƙawarin na Allah subhanahu wa ta'ala. Sai zama dokokin Allah gaba ɗaya su ne alƙawarin Allah. In yin aiki da dokokin Allah shi ne warware alƙawarin Allah. Da haka gwargwadon yadda mutum yake aiki da dokokin Allah, gwargwadon yadda yake riƙe alƙawarin Allah. Gwargwadon yadda yake da dokokin Allah, gwargwadon yadda yake warware alƙawarin Allah. Da haka alƙawari ne tsakanin Allah da bayi. Za su zama bayi na Allah, za su yi Allah. To wannan shi ne alƙawarin. Idan ka warware dokokin Allah, ka riƙe alƙawarin Allah. Idan kuma ba ka warware dokokin na Allah ba, ka warware alƙawarin Allah. Akwai wanda ya warware alƙawarin gaba ɗaya, shi ne su ne kafirai da munafukai, wanda kwata-kwata ma ba su kulla, ba su karɓi imanin ba. To wanda sun warware komai da komai. Akwai kuma wanda yake warware wani ɓangare na alƙawarin Allah, ya kuma cika wani ɓangare na alƙawarin Allah. Shi ne wanda yake mai imani amma yana aiki da sabon Allah da zunubi. Da haka gwargwadon abin da kake aikatawa na zunubi da sabo, gwargwadon alƙawarin ka da kuma cin amanar alƙawarin Allah subhanahu wa ta'ala da mutum yake aikatawa. Waɗansu malamai kuma suka ce abin da ake nufi da ahadallah shine abin da Allah ya cusa a ɗabi'ar ɗan adam na sanin Allah, wanda ɗan adam Allah ya sanya wannan fitra a zuciyar shi na sanin cewa akwai Allah subhanahu wa ta'ala, kuma yana nuni da halittu da Allah ya halitta wanda suke nuni akan rububiyar Allah, cewa babu wanda ya yi wannan halittun ba shi ba. Duka waɗannan alamomi ne da kuma alƙawura da Allah ya sa a cikin zukatan bayi.
Wanda wannan alƙawarin shine zai sa mutum ya riƙe ya kuma lizimci ɗa'a da biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan yana daga cikin alƙawuran Allah ɗin, suka ce abin da Allah ya ba annabawa na mu'jizoji. Wannan alƙawari ne na Allah da yake tabbatarwa a zuciyar mutum. Abinda kana gani ka tabbatar da cewa wannan annabi ne, ba ƙarya yake yi ba. Dole ka yadda cewa lallai wannan da sako ne daga wurin Allah. To wannan fitrar da Allah ya sa a zuciyar mutum ita ce alƙawarin Allah da Allah ya kulla da bawa. Shine alladhina yanquduna ahdallahi min ba'di mithaqihi, bayan an kulla alƙawarin. Alƙawari shine abin da Allah ya sa a ɗabi'arka da kuma zuciyarka da tunaninka na sanin cewa akwai Allah, na yadda da annabawan Allah da duk abin da Allah ya sanya masa da cewa duk wanda ya lallai waɗannan ba maƙaryata ba, ba mayaudara ba ne, ba maha'inta ba ne. Sai ka gani amma ka san wannan annabin Allah ne. Idan ba kana jin labarin shi da tarihin shi daga farko zuwa ƙarshe, da yadda ya rayu da yadda yake rayuwa, ka san cewa lallai wannan ba zai taɓa yi ma Allah ƙarya ba. Ba yadda za a mutum ya taso a garin da yake duk garin gaba ɗaya amince ba wanda ya kai shi gaskiya, sannan kuma ya zo ya yi ma Allah ƙarya ya ce Allah ne ya aiko shi. Bai taɓa yi wa wani daga cikin mutanen da yake rayuwa da su ba a tsawon shekara 40, ba a taɓa samun ƙarya tattare da shi ba. Sai da ya shekara 40 sai ya zo ya ce Allah ya aiko shi. Yanzu wani hankali zai ɗauki cewa yanzu wannan zai yi ma Allah ƙarya, wanda bai iya yi ma wani daga cikin halittun Allah ƙarya ba? To wannan fitrar da ɗabi'ar ta isa kawai ta zama alƙawarin Allah, ka yadda cewa wannan annabi ne kuma saƙo ne ya zo da shi daga wurin Allah subhanahu wata'ala, wanda ya tabbatar da cewa manzon Allah ne. Shi ne alƙawarin. Warware alƙawarin kuma shi mutum ya yi ƙin iƙirari da abin da manzon Allah ya zo da shi, ya kuma ƙaryata manzon Allah da ya na ahad Allah da yake. Sai zama ahad Allah shi ne wancan ɗabi'a da Allah yake sawa a cikin ɗan adam, warware shi ya yadda ya yadda, amma kuma ya biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Bayan ya yi yaƙini da dukkan ɗabi'a, ya tabbata bai cewa lallai Allah Allah ne, kuma wannan Allah ne. Amma wanda aka yi imani ya ƙi yadda ya ƙi miƙa wuya, wannan ya warware alƙawarin Allah subhanahu wa ta'ala. Waɗansu kuma malamai suka ce warware alƙawarin Allah, alƙawarin Allah ɗin shine alƙawarin da Allah ya من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم قالوا بلى شهدنا. Shine alƙawarin da Allah ya fitar da zuriyar Annabi Adam gaba daga cikin tsatson Annabi Adam, aka fitar da su zar. Allah ya magana da su. To alastu bi rabbikum, ba ni ne ubangijin ku ba? Qalu bala, suka ce mun shaida Allah kai ne ubangiji. Kowa ya yi ikirari da cewa Allah shi ne ubangiji. A alam da sannan aka mai da su tsatson Annabi Adam, aka ci gaba da haihuwa, iyaye da kakanni, iyaye da kakanni, har zuwa tashin alkiyama. Amma kowa ya fita a wannan rayuwar ya alƙawari da Allah, Allah ya yi ya alastu bi rabbikum, kowa ya ba da amsa bala, ya amsa cewa eh lalle Allah kai ne ubangiji. To suka ce wannan shine ahadallahi din, shine alƙawarin Allah da Allah ya ɗauka da halittu. Warware wannan alƙawarin shi ne mutum ya zo ya ƙi cika wannan alƙawarin, ya ƙi tabbata da cewa Allah shi ne ubangiji, shi kuma bawa ne na Allah a wannan rayuwar ta duniya. Domin aka ɗauko wancan alƙawarin an zo an ci gaba da rayuwa a duniya, wasu sun ci gaba da tsayuwa da riƙe alƙawarin, Waɗansu kuma sun watsar da wannan alƙawarin, waɗansu ma sun manta da shi. Ba ma a iya tuna wani abu daga wannan alƙawarin da aka ɗauko, illa fitrar da take cikin ɗabi'ar ɗan adam, wanda duk inda ya rayu, duk inda ɗan adam yake, yana jin cewa ya kamata ya zama akwai abin bauta. Ko a ina yake, ko shi kaɗai ne a daji, a zuciyar shi tana tilasta mai da cewa dole a samu wani abu da za a rinka bauta ma. Shi yasa sai kaga kowa yana da abin bauta. Duk duniya ba wanda ba shi da abin bauta. Ko yana da addini ko bai da addini, yana da abin bauta. Akwai abin da shi yake bauta ma, shi yake wahala a kan shi, shi yake bi, shi zai ce a yi a yi, a bari a bari. Da haka ko ka bi bautar Allah ka cika wancan alkawarin da aka ɗauko, ko kuma ka zo ka yi bautar wani abu daban wanda ba Allah ba. Shi yasa a daji, a tsananin daji, cikin mutane wanda ba su san komai ba sai rayuwa ta dabbobi, za ka ga an kafa ɗan wani abu ko ɗan wani dutse, an aje shi, an ce ga Allah nan, ko an kafa wata bishiya an ce ga Allahnmu nan. Dole sai sun samu wani abu, saboda fitira ce ta ɗan adam, yana jin cewa ba yadda za a ce mutum ya rayu ba Allah, akwai wani wanda shine Allah. Wurin gane Allah ne shine ake samun matsala. Kowa yana ƙoƙarin ya janyo wani abu ya zama shine Allah. Masu bautar rana sai su ga kai, wannan ranar tana da girma, tana da amfani a rayuwar ɗan adam, tana taimakon mu, tana haska mana, to wannan ita ya cancanta ta zama Allah, sai a bauta mata. Masu bautar saniya ce kai, saniya tana da alheri, mutane uwarsu ce kawai take ba su nono, ita kuma wannan kowa take ba nono yana sha, to wannan ya kamata a bauta mata, Allah ce ita, sai a bauta mata. Haka suke yi, kowa sai ya zaɓi wani abu, ya manta da wanda ya halicci ranar, ya halicci watan, ya halicci saniyar, ya shimfiɗa ƙasan, ya halicce ka kai kanka ɗin da iskar da kake shaƙa. In za a bauta ma saniya saboda tana ba da nono, to me yasa ba za a bauta ma wanda yake ba da iskar da ake shaƙa ba? Da iskar da nonon, wanne ya fi amfani?
Iska.
Shi yasa a ɗabi'ar ɗan adam dole yana buƙatar Allah. Duk wanda ya ce maka babu Allah, yana so ya nuna a zahiri babu Allah, to ya fi kowa azabtuwa a zuci a rayuwa, ya fi kowa shan wahala, saboda yana rigima ne da ruhin shi kullum, duk minti faɗa yake da ran shi, saboda ran na turo mai abu, shi yana korewa, yana turo mai, yana korewa. Shi yasa zaka gansu sun fi kowa wahala a duniya, sun fi kowa wahala. Kullum neman dalili suke yi wanda za su nuna ba Allah, kuma duk dalilin da za su nemo sai ya tabbatar musu da a wannan dalilin sai an tabbatar da akwai Allah, saboda fitira ce da Allah ya halicci ɗan adam a kai. Shi yasa wayannan kashin na malamai suka ce wannan fitirar da wannan alƙawarin da aka ɗauka na alamu zar shine alƙawarin Allah ɗin da ake warwarewa. Wayanda Allah yake ɓatar da su, su ne alladhina yanquduna ahdallahi min ba'di mithaqihi, su ne wanda suke warware alƙawarin Allah bayan an ƙulla alƙawarin da Allah subhanahu wata'ala, sai su zo su warware, su ƙi cikawa, su ƙi ɗaukan abin da suka ɗauko na alƙawari daga wurin Allah mai girma da buwaya. Da haka waɗannan ma'anonin gaba ɗaya duka za su iya ɗaukan alƙawarin Allah. Zai iya ɗaukan alƙawarin Allah shine umarni da hani na shari'ar Allah, shi ma alƙawari ne na Allah, domin Allah ya kira shi da suna alƙawari da amana ta Allah. Inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Allah ya ce mun bujuro da amana. Wannan amana ita ce shari'ar Allah, an kawo ta ga sama da ƙasa da duwatsu. Allah ya ce duka sai suka ƙi karɓa, suka ce ya Allah ba za mu iya ba, suka ji tsoro kada mu ɗauka mu zo mu yi sakaci kuma mun san abin da zai biyo baya. Fa baina an yahmilnaha wa ashfaqna minha. Allah ya ce wa hamalaha al-insan, shi kuma mutum ya ɗauka.
Ya ce zai iya da wannan amanar? Allah ya ce innahu kana zaluman jahula. Mutum ɗin nan azzalimi ne kuma jahili ne, bai san abin da yake zuwa ya dawo ba. Sama da ƙasa da duwatsu sun fi shi sanin abin da zai je ya dawo. Da haka suka iya yadda su ɗauki wannan amanar. Da haka wannan alƙawarin Allah ne. Allah ya ce ka yi, ka yi, ka bari, ka bari, to ka cika alƙawarin Allah. Ka saba kuma ka warware alƙawarin Allah, ka shiga cikin alladina yanquduna ahdallahi min ba'di mithaqihi. To haka kuma fitira ɗin da ɗabi'a da Allah ya sa na dalilai da za a iya gane Allah da shi, wanda ko da ba a zo an ce ma gashi ba, kai da kanka za ka iya nazari, kai kalli sama da ƙasa da sauran halittun Allah, ka yi tafakkuri a ciki, ka gane cewa lallai akwai Allah wanda ya cancanta a kaɗaita shi da bauta. To wannan kanshi alƙawari ne na Allah wanda ya kamata a riƙe shi, a cika shi, a tabbatar da shi har zuwa mutuwa. To haka kuma wannan fitirar da Allah ya ɗauki alƙawari da ita ga mutane a tsatsan Annaba Adam alaihi salam, shi ma alƙawari ne na Allah wanda cika shi yana daga cikin riƙe alƙawarin Allah, saɓa mai kuma yana daga cikin warware alƙawarin Allah. Da haka duk wanda yake warware alƙawarin Allah, to lallai yana daga cikin waɗanda ake musu gargaɗi da wannan ayar cewa Allah zai ci gaba da ɓatar da su, zai ci gaba da sa ƙur'anin ma ya riƙa zama sababi na ɓata gare su, ba sababi na shirya ba. Shine yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathiran wa ma yudillu bihi illa alfasiqina alladhina yanquduna ahda Allah, wanda suke warware alƙawarin Allah bayan an riga an ɗaura alƙawari, an ƙulla shi, an tabbatar da shi. Sannan bayan warware alƙawari, daga cikin sifofinsu Allah ya ce wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusal, suna yanke abin da Allah ya yi umarni da a sadar da shi, kada a yanke. Abinda Allah ya ce kar a yanke, suna yanke shi. Wannan sifa ce ta biyu daga cikin sifofinsu. Bayan sifa ta farko an sifanta su da cewa fasikai ne su, daga cikin ayyukan fasikancin suna warware alkawarin Allah. Sannan abu na biyu kuma suna yanke abin da Allah ya yi umarni da asadar. Wannan yasa malaman tafsiri suka yi ta maganganu dangane da me ake nufi da abin da Allah ya yi umarni da asadar ɗin. Waɗansu daga cikin malamai, kamar da yadda Imamu Abu Ja'far at-Tabari ya rinjayar, suka ce ana nufin zumunci, shine suna yanke zumunci da ‘yan uwantaka da dangantaka, ba sa sadar da zumunci, ba sa kula da zumuncin da Allah ya umarni da asadar. To wannan shine wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala. Suka kafa hujja da faɗin Allah madaukakin sarki: fa hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Allah ya ce, shin kuna zaton idan aka ba ku dama a bayan ƙasa, ko kuma in tawallaitum, in kuka kau da kai daga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, an tufsidu fil ardi, ku koma kuna fasadi a bayan ƙasa, wa tuqatti'u arhamakum, kuma ku yayyanke zumuncin da Allah ya umarce ku da ku sadar. Wannan duka yana daga cikin fasadi a bayan ƙasa, ya zama babu zumunci a tsakanin ‘yan uwa, babu zumunta da dangantaka. Sai Allah ya kira shi da suna fasadi da fasikanci, da cewa waɗanda suke aikata wannan aikin fasikai ne, kuma irin fasikan da Alƙur'ani yake sake ɓatar da su, ya dilmiyar da su a cikin ɓata. Da haka suka ce wannan shine abin da ake nufi da wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusal, suna yanke abin da Allah ya yi umarni da a sadar da shi, wanda shine zumunci. Waɗansu malamai kuma suka ce abin da ake nufi shine sadar da imani da Allah subhanahu wata'ala da kuma imani da manzannin Allah gaba ɗaya, ba tare da an yanke tsakanin wani da wani ba. Mana waɗanda suka yi imani a baya na Ahlul kitabi sun yi imani da Allah, yanzu imaninsu ya zo bakin boda ta ƙarshe, shine imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Imanin kuma ba zai taɓa yiwuwa ba sai an sadar da wancan imanin da wannan. Amma sai suka tsaya suka yanke tsakanin wancan imanin na da nasu da kuma wannan imanin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Suka ce shine wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala, suka yanke abin da Allah ya umarni da a sadar da shi, shine imani da dukkanin manzanni gaba ɗaya, kamar yadda Allah yake faɗa a cikin sifar muminai: la nufarriqu baina ahadin min rusulihi, ba ma rarrabewa tsakanin wani daga cikin manzanni. Haka Allah ya sifanta kafirai da munafikai cewa suna rarrabe tsakanin annabawa da junansu. Wa yaquluna nu'minu bi ba'dhin wa nakfuru bi ba'dhin wa yuriduna an yattakhidhu baina dhalika sabila. Suna so su ware tsakanin wani ɓangare su ce mun yi imani da annabi wani amma ba mu yi imani da annabi wani ba, ko mun yi imani da shari'a kaza amma ba mu yi imani da shari'a kaza ba. Suna so wai su samar da wata hanya tsaka-tsakiya a tsakanin wayannan. Allah ya ce ula'ika humul kafiruna haqqan, wayannan su ne kafiran gaske. In ana neman kafirai na gaske, shine wanda bai sadar da imanin shi gaba ɗaya da dukkan annabawa da dukkan shari'o'i gabaki ɗaya ba. Da haka ko da wani annabi kai imani, idan ka ware wani annabi ƙwaya ɗaya ka ce baka yi imani da shi ba, to wannan shine haƙiƙanin kafirci. Shine wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala, suna yanke abin da Allah ya yi umarni da a sadar da shi, ya zama sai an haɗe su gaba ɗaya suke zama cikakken imani da Allah da imani da manzannin Allah subhanahu wa ta'ala gaba ɗayansu. Waɗansu malamai kuma suka ce abin da Allah ya umarni da a sadar ɗin suke yankewa shine magana da aiki, shi ne alƙawlu wal amal shi yankewa. Allah ya umarni da cewa a rinka aiwatar da abin da ake faɗa. Ya ayyuhal ladina amanu lima taquluna ma la taf'alun, kabura maqtan 'inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Zunubi ya girmama wurin abin da ba ku aikatawa. Da haka yanzu aikin kuma ya dace da aikin kuma ya dace da magana. Shi ne abin da Allah yake so a tsara ka yanki tsakanin magana da aiki daban. Wannan ita ce sifar munafikai. Shi wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalu ila shayatinihim qalu da aiki. Masu imani amma a aikace yana nuna ba aiki ba ne da masu imani suke aikatawa. Da magana aiki na sifar gwargwadon yadda wannan sifar za ta shafi mutum. Da haka ya zama aikin mutum ya fi maganar shi yawa, shi ne zai zama ya samu zuwa imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, waɗanda suke sadar da abin da Allah ya yi umarni a sadar, ba umarni da sadar, suna sadar da magana da aiki. Waɗansu malamai magana ta zumunci yana ciki, sannan imani da Allah da manzannin Allah yana ciki, sannan magana da aiki suna ciki. Juna ne yake haɗe da juna, shi ne wa ya kuma da Allah ya umarni da sadar. Ba abin da za a ce ba za a ke da wani ɓangare wani ɓangare ba. Amma da za ka ji Allah ya yi umarni da sadar, da tana cikin wani ɓangare, amma ba ta cikin iya wannan ɓangare. Shi yasa a shi ya ce daga cikin abubuwan da za su shiga ƙarƙashi wanda Allah yake umartar mu da musadar, shi ne sadarwa tsakanin imani da Allah Da kuma tsayuwa da bautar Allah. Bawa ya zama yana da alaƙa ta sadarwa tsakanin shi da imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Kada ka yanke alaƙa da Allah, ya zama alaƙarka da Allah ka sadar da ita. Ya ce to wannan shi ma yana cikin ma amara Allah bihi an yusal. Abinda Allah ya umarni da a sadar da shi shine kyautata alaƙa tsakanin Allah da bawa. Kada ka yadda ya zama alaƙarka da Allah tana yankewa ko da wasa. Duk lokacin da kake samun wata faraga wadda alaƙarka da Allah take yankewa, to daga lokacin da shi yake samun dama a kanka. Shi yasa Allah ya ce inna ibadi laysa laka alaihim sultan illa man ittaba'aka min al-ghawin. Allah ya ce mishi dan bayina ba ka da iko a kansu, ba yadda ka iya da su, sai waɗanda suka bi ka kawai cikin matattu, su ne kake da dama a kansu. Da haka gwargwadon yadda mutum yake da alaƙa da Allah, gwargwadon yadda yake samun tsari da kariya daga shaitan, ba shi da yadda zai iya shi. Gwargwadon kuma yadda kake ba da dama kana buɗe ƙofofi na saɓon Allah da nisa da alaƙa da Allah, gwargwadon yadda Allah yake tsallaka shi kan a kanka, yana wasa da kai yadda ya ga dama, har ya kai ga dama zai ɓatar da kai, ya kawar da kai daga hanyar Allah, ya raba ka da addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Haka kuma daga cikin abin da Allah ya umarni da a sadar, ya ce akwai alaƙa tsakanin Allah da manzannin Allah. Gaba ɗaya, tun daga annabi Adam alaihi salam, kana imani da annabawan Allah, wannan sadarwar ta imani tana nan har zuwa annabin ƙarshe, shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ka sadar da wannan, ka riƙe ma amara Allah bihi an yusal. Idan ka yanke wani abu a nan kuma, ka yanke ma amara Allah bihi an yusal, ka shiga cikin wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusal. Da haka imani da manzon Allah da dukkan annabawa da san manzon Allah da ƙarfafar manzon Allah da bashi tallafi da duk abin da yake buƙata na tallafawa da agaji yana daga cikin ma amara Allah bihi an yusal. Haka gwargwadon yadda kake yi, gwargwadon yadda kake riƙe wannan alƙawarin. Haka kuma yana daga cikin ma amara Allah bihi an yusal shine kyautata alaƙa tsakanin mutum da iyaye da ƴan uwa da dangi, wanda shine zumuntar. To wannan ma yana cikin ma amara Allah bihi an yusal. Da haka mutum ya zama alaƙar shi da iyayen shi akwai kyakkyawar alaƙa, alaƙar shi da ƴan uwan shi da dangin shi akwai kyakkyawar alaƙa, sannan alaƙar shi da duk wasu makusanta wayanda suke da kusanci da shi yana da alaƙa mai kyau, ya san haƙoƙinsa a kan shi kuma yana sauke waɗannan haƙoƙin da Allah ya ɗora mai a kan shi. To wannan ya shiga cikin waɗanda suke sadar da abin da Allah ya yi umarni a sadar, shine wa yasiluna ma amara Allah bihi an yusal. Suna sadar da abin da Allah ya yi umarni da a sadar, ba sa yanke abin da Allah ya yi umarni da a sadar. Haka kuma alaƙa da sauran muminai, menene haƙoƙin muminai ƴan uwanka da suke kanka, ya kake ta'amuli da su, ya kake mu'amala da muminai ƴan uwanka, duka wannan yana cikin abin da Allah ya umarni a sadar na alkhairi. Da haka sadar da wannan yana daga cikin sadar da abin da Allah ya umarni. Yanke wannan kuma da mummunar mu'amala da mummunar alaƙa da rashin sanin haƙoƙin al'umma a kanka yana daga cikin yanke abin da Allah ya umarni da a sadar. Da haka kowa zai iya shiga cikin wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusal a babuka daban-daban, zai kuma shiga cikin waɗanda suka riƙe alƙawarin Allah, suke sadar da abin da Allah ya umarni da a sadar a babuka na rayuwa da ibada da mu'amala da Allah da kuma dukkan sauran babuka daban-daban wanda suna da yawa, suna da faɗi, ba su da iyaka. Amma dai a nan Allah ya tabbatar mana da cewa muminai su ne masu sadar da abin da Allah ya ce a sadar. Munafikai da fasikai su ne waɗanda suke yake abin da Allah Maɗaukakin sarki ya umarni da a sadar. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusal, sannan wa yufsiduna fil ard, suna fasadi a bayan ƙasa.
Bayan wancan ɓannar da ta'addanci da suke yi na yanke abin da Allah ya ce a sadar, sannan kuma suna fasadi a bayan ƙasa. Wani irin fasadi suke yi a bayan ƙasa? Domin fasadi yana da nau'o'i da yawa. Shi yasa da yawa daga cikin malamai suka ce abin da ake nufi da fasadi a bayan ƙasa shi ne saɓon Allah da zunubi. Duk wani zunubi da saɓo kowane iri, to wannan fasadi ne a bayan ƙasa. Shi yasa lokacin da Allah madaukakin sarki zai saukar da annabi Adam a bayan ƙasa, da mala'iku za su ce: "Ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima?" Yanzu aka sanya wanda za su fasadi a bayan ƙasa, a ce su yi su iya, a ce su bari, su bari. Wanda shi ne fasadi a bayan ƙasa. Da aka ce duk saƙo da mutum zai aikata, wanda za a sunan shi yufsiduna fil ard. Ya fasadi a bayan ƙasa. Mutum ya zo ya yi fasadi a bayan ƙasa, ko ya ha'inci ya yi fasadi a bayan ƙasa, ya kayan maye ya yi fasadi a bayan ƙasa, ya yi zina ya yi fasadi a bayan ƙasa, haka ɓarawo da zai yi sata ya yi fasadi a bayan ƙasa. Duk wani abu da za ka aikata in saɓon Allah ne, to wannan laifin sunan shi wa yufsiduna fil ard, suna fasadi a bayan ƙasa. Kaga sai mutum ya zaunawa ya auna ya ga cewa wani irin fasadi shi yake yi a bayan ƙasa, wace gudunmawa yake bayarwa wurin gurɓatar ƙasa da bayan ƙasa a rayuwa. Domin gwargwadon zunubin da kake yi, gwargwadon gudunmawa da kake bayarwa wurin lalacewa da kuma gurɓacewar ƙasa gaba ɗaya. Domin Allah ya ce, "Zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas." Duk wannan fasadi da kake gani ya bayyana a tudu, bayan ƙasa da ruwa da ko'ina, ko ya lalace saboda abin da mutane suke aikatawa ne na zunubi da sabo. Hakan an ce wa yufsiduna fil ard, kar ka ɗau hararo manyan masu fasadi kawai, kai ka fara auna kanka ka ga a wane fage kai a babin fasadi, da me da me da me kake aikatawa Allah da fasadi a bayan ƙasa, wanda dama tun kafin a zo mala'iku sun labarta cewa za su yi fasadi a bayan ƙasa, ashe har da cikin wanda za su yi fasadi. Da haka kowa ya duba irin fasadin da yake yi, ya yi ƙoƙarin gyarawa, ya kautar da kanshi daga faɗawa cikin waɗannan. Domin har yanzu Allah yana faɗa mana siffofin waɗanda Allah yake ɓatar da su da ayoyin Alƙur'ani ne ba. Daga cikinsu akwai masu wayannan siffofin, wa yufsiduna fil ard, masu fasadi a bayan ƙasa shine masu aikata zunubi da saɓo a bayan ƙasa gaba ɗaya. Sai Allah ya sifanta su da cewa ula'ika humul khasirun. Irin waɗancan mutanen da kuka ji masu waɗancan sifofin da Allah ya faɗa, ya ba da labari, ya ce ula'i, ya ce alfasiqina, ya sifanta su da fasikai, ya sifanta su da yanquduna ahadallahi min ba'di mithaqihi, ya sifanta su da yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala, ya sifanta su da cewa yufsiduna fil ard. Allah ya ce to ula'ika humul khasiruna, waɗannan su ɗin su ne asararru. Ƙarshen asara kenan. Su ne asararru waɗanda suka yi asara a duniya, sannan kuma suka yi asara a lahira. Shi yasa a wani wurin da Allah Maɗaukakin sarki ya sake ya tashi sifanta su, sai sifanta su da sifofi irin wannan. Daga cikin abin da ya faɗa, ya sifanta su da su, sai ya faɗi menene asarar da suka yi. Allah ya ce, "Wallazina yanquduna ahdallahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala wa yufsiduna fil ard." Sai Allah ya ce, "Ulaika lahumul la'natu wa lahum su'ud dar." Su ne sifofin sa a nan, su ne Allah ya maimaita a can a suratul Ra'd. Ya ce wayanda suke yanke abin da Allah ya umarni a sadar, sannan kuma suke ɓanna da ta'addanci a bayan ƙasa, sannan suke warware alƙawarin Allah, suke fasikanci da fasadi a bayan ƙasa. Sai Allah ya ce, "Ula'ika lahumul la'natu," irin wa'ancan su ne wanda tsinuwar Allah ta tabbata a kansu. Allah ya tsine musu gaba.
ɗaya. Akwai asarar da za ka yi da ta kai tsinuwar Allah a kanka? Ƙarshen asara kenan. Da aka ce wa ula'ika lahumul la'anatu, Allah ya tura tsinuwa a ga su. Da mummunan gida a alƙiyama, jahannama tana da mummunan gida. Shi yasa Allah ya ne ya ce ula'ika humul khasirun. Wanda ya fassara mana a wannan ayar na cewa ula'ika lahumul la'anatu wa lahum su'ud dar. Da haka aiki ne mai haɗarin gaske, mai girma, wanda duk wanda ya sifanta da shi ana ji mai tsoron cewa Allah zai tushe zuciyar shi, alkhairi zai daina shiga. Duk inda alkhairin ya zo ma sai dai ya mai sababi na taɓewa da sababi na bala'i. Allah muke roƙo ya kare mu, ya tsare zukatanmu, ya sanya mu cikin masu sauraron magana da yin aiki da mafi yadda. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.